Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana barin halal. Kashi na 9.
Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kallo.
Bayan ƙawayen amarya sun cashe, sai DJ ya sake fito da amarya tsakiyar fili. Gayyata 'yan uwan angon ya yi fili domin mu zo mu fanshi amarya. Nan da nan amarya ta ga ruwan liƙi kuwa muka fito muka yi tai mata. Ni dai ban ankara ba sai da na ƙarar da kuɗin jakana. Kuma da na bar sa ne har da na wurin dina da na ajiye. Saboda na ji Ali Jita zai zo. Duk ɗaga idon da zan yi sai mu haɗa ido da amaryanmu. Muna haɗa ido da ita za ta aiko min da murmushi tattausa, ni ma sai na mayar mata. Anti Bintu na riƙe da hannunta suna rawa. Anti Rakiya sai liƙa musu kuɗi kawai take yi. Gaskiya liyafan ya min daɗi. Sai bayan isha'i muka bar wurin. Mun dawo gida ba mu daɗe ba Anti Bintu ta kwashe mu duka har da su Ummita da Maryam muka yi gidanta. Dole sai direba ne ya ɗauko wasu. Saboda akwai 'yan mata biyun da suka ƙaru, ɗaya 'yar gidan Gwaggo ce ƙanwar Ummi wato Zainab. Sai kuma Hadiza 'yar ƙanin babanmu ne daga Tafawa Ɓalewa, ita ma ta zo. Hadiza tana BUK tana karantar accounting. Ita ma 'yar gayu ce sosai ga rawan kan jaraba. Amma kuma tana da kirki da son zumunci. Idan mun je garinmu a ɗakin mamanta muke sauka. Zainab kuma 'yar Gwaggo tana Kashere ne, can Gombe State. Zainab bata cika son mutane ba kuma bata cika yawan magana ba. So ita zai yi wuya ma ka ganta cikin mutane sai dai irin haka ya faru kamar lokacin biki. Gara ma yayarta Nana mai sunan Umminmu. Ita tana da son mutane sosai. Yanzu ma ba ta da lafiya ne, da na san komai da ita za a yi. Gidan ya Muhammad flat uku ne. Dama a ciki yanzu an gyara na ya Ahmad inda za a saka amaryarsa. Duk da Abuja za su koma da zama amma za a kawo ta nan ɗin. Kai, mutanen nan sun wuce raini. Nan gidan ma sun jera mata shi. Haka gidan da yake Abuja ma an jera shi. Gidan da yake farkon shigowa shine aka bar wa yaya Umar. Na tsakiyan kuma ya Muhammad. Wanda yake ƙarshe shine na yaya Ahmad ɗin. Mun shigo ba mu daɗe ba ya Ahmad da ya Muhammad suka shigo gidan. A falo suka zauna suna hira. Anti Bintu mace ce mai himman gaske. Ga ta da iya kula da miji. Abin ya ban mamaki da na ga ashe sai da ta yi abinci tun kafin ma ta fita. Haka ta haɗa abincin ta saka Hafsi da Ummita suka wuce da shi dining ɗin wajen su yaya. Gidan kana shiga falon yaya ne da dining section, sai ɗakin shi da toilet duk a ciki. Sai kuma guest room a falon shi haɗe da toilet. Sai ka bi wani ɗan corridor da zai shigar da kai wani ɗan madaidaicin falo mai ɗauke da ɗakuna biyu. Shi kowanne da toilet nasa a ciki. Shi ne side ɗin Anti Bintu, kuma kowane side ma haka yake. Gidan babu laifi ya yi kyau sosai, ballantana da ta samu kayan kece raini. Falon muka shigo dukkaninmu muka gaishe su. Ya Muhammad na zolayan Hadiza akan sun yi waya da babbanmu wai ya yi mata cigiyan miji a birni ta bar ƙauye. Da yake bakinta baya shiru, haka ta dage ta dinga maida mishi amsan ai shi ta zaɓa. Saboda haka ya bawa Baffa amsan ta samu wuri, idan kuma ba shi iyawa ga yaya Ahmad nan. Shi dai yaya Ahmad murmushi kawai yake yi. Haka ta gama zolayansu shi da yaya Ahmad. Amma yaya Muhammad kaɗai ke maida mata amsa, Anti Bintu na taya shi. Ya Ahmad dai sai dai ya yi murmushi kawai baya iya cewa komai. Ko ta tsokano shi ɗin sai dai ya ce ta jira Jidda, shi ta fi ƙarfinsa. Zainab dai sai kallo take bin su da shi kamar ba abokan wasanta ba. Bayan sun gama cakulan junansu sai suka koma ciki. Anti Bintu kawai aka bari a wurin sai ni da na je kusa da yaya Muhammad na zauna. Hannun shi na riƙo ina dariya, shi ma kuma dariyan ya fara yana cewa, akwai abin da bestin ya Muhammad take da buƙata ne? Dariya na sake yi ina riƙo hannunsa na ce, yaya, duk duniya kai da Ummi kuna saurin gano ni, na rasa sanin dalili. Na faɗa ina dariya. Anti Bintu ne ta bani amsa ita ma tana dariyan mu. Saboda duk duniya sun fi kowa son ki, shi yasa kowane language naki suke ganewa. Dago ido ya Ahmad yayi yana dubanta. Kaman ba zai buɗe baki ba amma sai na ga kaman ba shi ba ya ce, banda son kai matar yaya, nasu ne dai ya bayyana. Amma ni son da nake yi wa Aisha sai in ga kaman ya fi son da uwa take yi wa ɗanta. Saboda ko Jidda ta gane, idan na yi fushi to hiran Aisha take min sai na sauko. Duk abin da yake saka ni farin ciki kawai na ganta tana annishuwa. Ya faɗa yana mai da kallon shi kaina. Da sauri na saki hannun ya Muhammad na koma jikin ya Ahmad na kwantar da kaina a kafaɗansa. A hankali na ce da shi, ya Ahmad baka taɓa gaya min ba kuma. Sai dai abin da nake tunani kullum a kaina shine a cikinku Ni wa ya fi nuna min so da kulawa ne? Sai na ga kowa yana so na. Ka ga ya Muhammad na shaƙu da shi, kuma ba na iya ɓoye masa komai nawa. Kuma sai ina ga shi ne yake bani solution na kowane abu da ya shige min kai. Kuma yana son farin ciki na. Kai kuma ya Ahmad, ka san me nake ji a kanka? Sai ya girgiza kai alaman bai sani ba. Na riƙo hannunsa na ce, duk raunina yana kanka. Haka kawai zuciyata take jin tausayinka, ko shiru kai sai na dinga jin babu daɗi. Kuma duk ranar da ka zo sai na ji to gidan ya cika. Duk abin da ya giɓe a gidan ya cika. Ni kuma duk wanda na ga zai tayar miki da hankali ko zai taɓa ki sai na rushe duniyarsa gaba ɗaya. Duk wanda ya taɓa min ki zan tada ƙaramar yaƙin ƙare danginsa duka. Ya Umar ya faɗa yana shigowa cikin falon shi da Husainin shi ya Ishaq. Dariya dukkanin mu falon muka kwashe da shi. Da gudu na je na rungume shi ina dariya. Ya Umar, na san ai kana so na, ni ma kuma ina son ka. Amma kai kana min tsawa. Wata ran har sai na ce ko dai ba ya Umar ɗina ba ne. Dariya yana riƙe da ni muka zauna. Ba za ki gane ba ne Aisha. Ina miki faɗa wata ran don wancan autar umman mara jin magana. Laifinta ne yawanci yake shafan ki. Amma daga Abba, Ummi, ya Muhammad, ya Ahmad, fitinanniyar ɗakinmu, duk babu wanda ya kai ni son ki. Ya faɗa yana duban ya Ishak da yake bin shi da harara. Shi kuma ya Umar yana mishi dariyar mugunta. Shigowar Hafsi da zumɓureren baki a gaba ya sake ba wa kowa da ke falon dariya. Gefen Anti Bintu ta je ta rakuɓe tana turo baki gaba ta ce, Adda, duk wannan son da suke faɗa suna miki duk a baki ne wallahi. Ni nawa ba zai faɗi ba. Ni nawa da nake yi miki ba zai misaltu ba. Har abada har gaban abadan ba zan so abun kwatankwacin irin ki ba a duniya. Ni ko Ummi da Abba bana jin ina da kusanci da su sama da ke. Ko 'ya'yan da zan haifa su yi haƙuri su biyo bayan ki Adda. Ballantana kuma miji. Sorry ɗinsa. Ta ƙarasa tana hararen yaya Ishak. Ya yi murmushi ya sunkuyar da kansa ƙasa yana danne-danne a jikin wayansa. Gaba ɗaya hira muka kace mai da shi, kamar ba jiran ya Ahmad abokansa suke yi ba. Sai da ya ga wayansu ya yi yawa tukunna ya manna sallama ya tashi zai fita. Lokacin ne ya Muhammad yake tambaya na meye nake so. Kuɗin liƙi ya za ka ƙara min. Nawa duk na ƙara a wurin event ɗin yau. Gashi akwai dinner. Ɗan dawowa da baya ya Ahmad ɗin ya ce, ki bar yaya Moha, goben ki tuna min na baki ko? Godiya na fara mishi bai saurare ni ba yayi waje. Harara na Hafsi ta yi ta ce wallahi Adda duk kuɗin da aka baki sai mun raba. Wannan ai wayo ne. Sai ki lallaɓa kowa komai sai ke, to ni ɗin babu mai sona ne wai? To wallahi sai an bani. Dariyar ta kowa yake yi. Anti Bintu ta ce kada ki ji komai. Ke ba ga Ishak ba, ai ke ce favorite sister ɗinsa. Ke ma kina da wanda ya damu da ke over. Kuma ga ni nan nema ke na fi so. Ta turo baki gaba ta ce haba Anti Bintu, na fi son gaskiya. Adda ke ma kika fi so. Ina jin ki faranin nan kika ce Adda duk ta fi mu kyau saboda tana kama da mijinki. Wai har baki gajiya da kallonta. Wato ni ce mummuna wadda aka gajiya da kallo na ko? Daɗinta ma da Abba da Anti Rakiya nake kama, kuma ina isar musu da saƙo za a samu matsala da kowa. Ni yanzu ban damu da ku so ni ba, bari na jira zuwan matar ya Ahmad. Na ga ko ita za ta kama ni. Idan kuma ta kama mai ƙwalaƙwalan idon nan, sai na jira ta ya Umar da haƙuri, don ita kam na san ni ce overall. Ta faɗa tana kallon ya Umar tana dariyan shaƙiyanci. Dariya dukkaninmu muke yi. Shi dai ya Ishak hararanta yake yi wanda na rasa na menene. Haka muka yi ta hira har sai da ya Muhammad ya bar falon. Yana tafiya Anti Bintu ta wuce kicin. Kallo na ya Ishak ya ce to ai ke sai ki tashi ki koma ciki mai masoya da yawa. Amma ni dai ki sani favorite ɗina Hafsi ce. Duk da ma yanzu ta gama yaɓa min baƙaƙen maganganu. Wai ni ne na ƙarshe a cikin wanda za ta so. Hala har da wannan ƙaton banzan yayin nata. Ya faɗa yana kai naushi wa yaya Umar. Ni dai ban bi ta kansu ba saboda na gane inda zancen ya dosa. Kawai miƙewa na yi na yi hanyar ɗakin Anti Bintu. Ina kusa da shiga na je ya Umar yana ‘yar uwa, ki turo min Ummita please. Murmushi kawai na yi na wuce ciki. Babu daɗewa kuwa ta fito falon. Kafin nan kuma ya Umar ya koma kan dining yana jiranta. Gara fa mu ma mu yi ta kanmu, mu samu abokanan rayuwar nan. Dan idan muka zauna ta boko, to za mu raka Ummita da Hafsi ɗakin aure. Wani fari da ido Hadiza ta yi tana wani juya jiki ta ce, ke kenan da kika zauna zaman jira. Ni dai akwai wani ɗan unguwarmu Suraj yana aiki yanzu a NNPC. Shi ma ya ce min ya san yaya Muhammad suna tare a Lagos. Amma yaya senior ɗinsa ne. To ni dai zan yi da shi.
Don insha Allahu shekarar nan da za mu shiga za su zo su yi gaisuwa. Ta faɗa tana wani jujjuya jiki tana saka kayan baccinta. Kallonta kawai na yi ina dariya. Na juya kan Zainab na ce, "'Yar uwa, kefa?" Harara na ta yi ta ce, "Sai kin samo na karɓa irin na Habiba." Dariya muka kwashe da shi. Na juya wurin Fatima na ce, "Kefa sis?" Ita ma dariyan ta yi ta ce, "Ni yanzu akwai wanda ya min magana. Amma baya ƙasan, yana masters a London. Yayan ƙawata ne. Sunansa Kabir, ɗan Maiduguri ne, shi wane shi ma. Sai kun mun addu'a Allah ya dawo da shi lafiya." Tafi dukkaninmu muka yi muna mata guda. Kallon Maryam na yi na ce, "Bestie, yaya ke ma kuma ina muka dosa?" Murmushi ta yi ta ce, "Ni dai bestie ga mu nan muna addu'a. Ina ga wannan lokacin sai mun dage kada yaran nan su ba mu kunya. Dan na ga har 'yan aika muka zamar musu. Ni ai ban san ya Umar me yake tafiya ba. Jiya fa aika na yi wai na kira ta." Dariya muka kwashe da shi na ce, "Ni ma ba gashi yanzu ya aiko ni ba. Kawai bestie mu ma mu dage mu samu wanda za mu yi wub da shi." Muna gamawa muka fara tsara yadda za mu kwanta. Nan ɗakin Anti Bintu akwai wani lazy chair a ciki. Kai na hau kawai na kwanciya na. Gadon kuma Hadiza, Maryam da Zainab za su kwanta a kai. Ɗakin da yake gefe kuma inda Fatima suke sauka, ta ce za su kwanta ita da Hafsi da Ummita. Haka muka yi sallama kowa ta koma wurin kwanciyanta. Ina rufe ido sai tunanin fararen na ya faɗo min a zuciyata. Da sauri na buɗe ido ganin an kashe wuta sai na mayar kuwa na rufe. Washe gari muna tashi muka raba kanmu. Wasu suka hau gyaran gidan, wasu kuma suka fara haɗa abin karyawa. Muna gamawa kowa ta shiga wanka. Wajen ƙarfe 12 na rana muna shirin fita zuwa can gida. A haraban gidan muna tsaye muna jiran fitowar Anti Bintu. Sai ga motan ya Ahmad ta kunno kai. Yana fitowa lokacin Anti Bintu ma ta fito daga nata gidan. Yawwa, alhamdulillah ga angon ma ya shigo, sai ya rage wa wasu hanya tunda har yanzu direban bai zo ba. Anti Bintu ta faɗa tana gyara yafan gyalenta. Yana fitowa ɗayan side ɗin ma aka buɗe sai ga MG ya fito shi ma. Yana rufe motan kuwa ya ƙaraso inda muke. Gaida Anti Bintu yayi tana tsokanan shi da angon ka sha ƙamshi. Shi dai murmushi kawai yake bai amsa mata ba. Sai hannu da ya miƙa ya amshi Arif da yake hannun Hafsi. Wasa ya mishi yana ta ɓangala dariya. Sannan ya miƙa wa Hafsi yaron. Mu kuma muka shiga gaishe da MG da AG. Gaba ɗaya idon MG yana kaina, fuskan shi ɗauke da murmushi. Anti Bintu ta tambayi yaya Ahmad akan daga nan kuma gida zai wuce ne? Ya amsa mata da cewa eh. Yanzu ma ya zo duba AC ɗin da aka canja na ɗakin shi ne, yana so ya ga ko sun yi yanda yake so. To shikenan, bari mu baka mutum uku. Dama direba muke ta jira. Naga kuma ya ɓata mana lokaci, don tun ɗazu yake ta cewa zai fito, ya kai aika ne. Riƙo hannuna ya yi muka fara tafiya can side ɗin shi. Yana amsa wa Anti Bintu da babu komai, sai a bar mutum uku ɗin, bari ya duba ya fito. Anti Bintu ta ce, "To Maryam da Hadiza ku jira Aisha sai ku taho ku uku. Fatima, Zainab, Hafsi, Ummita, ku kuma ku shiga mu tafi, uku a baya ɗaya a gaba." Ɗaga murya Hafsi ta yi da ƙarfi tana faɗin, "Wallahi yaya duk abin da ka bata ni ma sai an bani. Dan na lura da wayan da ake min a gidan nan. Kai da yaya Muhammad kowa ya samo sai ya fito ta. Yaya Umar ne kawai mai tunawa da ni." Tana gama faɗa ta wuce gaban motar da sauri don ta ga Zainab ta yi gaban za ta shige. A nan ma sai da suka yi ɗan hali da Zainab ɗin. Ta ce dole sai Hafsi ta koma baya, ita ce babba ai. Amma fiyar Hafsi ta ƙi, ta ce ina. Tana cewa ita ke da riƙon yaro a hannunta. Ganin Anti Bintu ba za ta ce komai ba ya sa Zainab shiga gaban ta wani ɗaure fuska kaman. Ita dai Fatima dariya kawai take yi ƙasa-ƙasa. Gefe ɗaya Maryam da Hadiza suka koma suna jiran mu fito. Muna shiga sa ɗin yaya Ahmad na wangala baki. Domin suna gama jeran babu wanda ya zo a cikinmu. Anti Ma'u ne ma na ji suna hiran haɗuwa da tsaruwan gidan. Haka ya Ahmad ya zaga da ni ko ina a cikin gidan. Kai, gidan nan ya yi kyau yaya. Gashi kuma ba a nan za ku zauna ba. Ai da Abujan aka kai kayan nan. Na faɗa hannuna a cikin nasa muna fitowa daga kicin ɗin. Dariya ya ɗan yi mai sauti ya ce, "Shatuna, ai kayan da suka saka a Abuja ya fi wannan tsari da haɗuwa. Nan kawai sun fi zuba kaya mai yawa ne. Can kuma two bedroom ne da falo ɗaya. Amma can ai ya fi kyau, komai white aka saka a can. Ɗaya ɗakin ma suka saka brown bed. Amma falo da nawa room ɗin komai white ne. Yaya ni kan gidan nan ya min kyau irin sosai ɗin nan. Kuma ya dace da kai yaya." Na faɗa ina kallon fuskan shi. Murmushi yayi kawai. MG ne ya bani amsa da cewa, "Sister, na ga alaman irin wannan kayan za mu saka miki ko?"
To ki yi gaggawan kawo mana siriki idan kina so mu miki irin wannan kayan. Ya faɗa yana bina da kallo, fuskansa ɗauke da murmushi. Sai da na ji faɗuwan gaba mai ƙarfin gaske lokacin da muka haɗa ido da shi. Domin wani irin kyau yake da shi kamar wani Indiya. Gashi fara'a da murmushin shi yana ƙara wa fuskansa kyau sosai. Dan na lura kamar ya san fara'an na ƙara mishi kyau, shi ya sa ma yake yawan yi. Gashi da dogon hanci da wasu manya-manyan idanuwa masu masifar haske. Abin da na lura, ya fi Eji manyan ido da dogon hanci. Shi kuma Eji idon shi ba su da girma sosai kuma ba su da ƙanƙanci. Sai dai su kuma round ne da su, masu yawan gashin ido da gashin gira. Gashi na lura hancin ba mai tsayi ba ne irin na MG. Sai dai suna da masifan kyau. Kuma shi bai cika buɗe idon shi irin wal ɗin nan ba. Yana ɗan lumshe su kamar yana tsoron wani abu ya faɗa masa zuwa ciki. Sannan ya fi tsayi kaɗan kuma bai kai MG jiki ba. Dukkaninsu dogaye ne, amma AG ya fi tsayi kuma ya fi haske. MG ya fi kyau, amma ba lokaci ɗaya za ka fahimci hakan ba. Saboda farinsu da tsayinsu ya sa har ake ganin su kamar suna kama. Amma ni ranar nan ƙasa-ƙasa na ƙare musu kallo tas har na fahimci abin da mutane da yawa ba su fahimta ba. Yana faɗin haka na rufe ido a jikin ya Ahmad. Dukkaninsu sai suka sa dariya. Aisha tana kula samari ne ma? Ai ina ga bata ma kula kowa. Amma duk ranar da ta kawo min miji, insha Allahu kayan da za mu saka mata sai ya fi wannan burgewa da kyau. Murmushi na ina kallon ya Ahmad, ina jin wani farin ciki a zuciyana. Da Allah ya bani yayin da suke matuƙar sona. Buɗe baki MG ya cike da zolaya ya ce, "Wa ya gaya maka mai kyau bata da samari? Ai Allah kaɗai ya san yawansu, ta dai ɓoye maka ne kawai. Amma ni za mu yi labule, na san duk za ta lissafo min su. Ni kuma sai na tantance na zaɓa mata guda ɗaya, gwani a ciki." Ya faɗa still idonsa yana kaina. Ni dai juyawa ne na bar falon ina jin dariyansu. Shigan mu gidan muka tarar da Eji tsaye da wasu abokansa guda uku a ƙofar side ɗin siya Ahmad. Shi dai yana gefe yana danna waya. Amma tun da muka yi fakin muka fito ya mai da kanshi kanmu. Ƙura mana ido yayi kamar ranar ya fara ganin mu. Ganin yana waya sai niyan wucewa ba tare da na gaishe shi ne ba. Amma na gaida sauran abokan yayan. Don wasu ma sun ƙara fitowa. Na juya na ji muryar shi ƙasa-ƙasa ya ce, "Zo nan." Kamar zan nuna ban ji ba sai na ji ya sake cewa, "Ba kiranki nake yi ba." Da sauri na ƙaraso inda yake. Bai cire wayan a kunnen shi ba na ga ya wuce wurin motan shi bayan ya min alama da na biyo sa. Haka na juya na bi bayansa jiki a sanyaye. Boot ɗinsa na ga ya buɗe ya saka hannu cikin wani jaka, bayan ya zuge zip ɗin jakan ya ɗauko wani envelope. Miƙo min yayi ba tare da ya cire wayan a kunnensa ba. Hannu biyu na sa na karɓa ina bin shi da kallon neman ƙarin bayani. "Na dinner ne, ki yi amfani da shi." Ya faɗa bai sake bi ta kaina ba ya wuce inda su yaya suke. Ko godiya ban samu daman yi ba ya wuce. Na juya sai na ga idon MG a kanmu. Ganin haka sai na fasa zuwa na yi godiyan kawai na yi cikin gida abina. Ina shiga ɗakin Ummi na wuce. Tun a falo na fara gaida mutane. A nan na ga su Anti Bintu da Anti Asma'u zaune. Ummita da Maryam ma kam sun fito za su yi gidansu. Nan Maryam ta ce min sai an jima za su shigo. Ɗaga mata kai kawai ne don na san ƙarya take yi, don ta ce ba za ta zo gayyan soɗi ba. Don Habiba har yau bata ce mata komai ba. Ko a group da Jamu ta yi maganan bikin Habiban bata ce komai ba. Daga baya ma sai muka ga ta yi left a group ɗin. Nan kuwa Jamu ta fara masifa, da ƙyar na danne ta. Murmushi kawai na yi mata na matsa ta wuce. Daga nan na yi ɗakin Ummi na. Da yake safiya ne, su huɗu ne kawai a ɗakin, daga Ummi sai Gwaggo sai ƙawayen Ummi guda biyu. Gefen Gwaggo kuma Zainab ce ke zaune suna magana ƙasa-ƙasa. Bayan na gaishe su na wuce wurin Ummi. Zama na yi a gefenta na gaishe ta. Na miƙa mata envelope ɗin hannuna. Ƙasa-ƙasa nake mata bayanin abokin ya Ahmad ne ya bani wai na liƙi a wurin dinner. Karɓa ta yi ta buɗe, da sauri ta ɗago ta dube ni ta ce, "Aisha, na san ba za ki roƙe shi ba. Amma me yasa zai baki kuɗi masu yawa haka? 100K ne fa, 'yan 500 biyar bunch biyu. Ai yayi yawa. Kuma haka kawai ya baki?" Ta faɗa tana jawo wayanta. Ni dai ban ce komai ba jin ta kira ya Ahmad ya zo ya same ta a ɗakinmu. Daga nan babu ɓata lokaci na miƙe na bi bayanta. Muna shiga kuwa sai ga ya Ahmad ɗin ya shigo. Dama muna shiga ta sallami su Hafsi waje. Ummi nuna mishi kuɗin ta yi tana mishi bayanin wai abokin shi ne ya bani. Murmushi yayi ya ce, "Ummi, eji ne, zai bada abin da ya fi haka ma. Ni ma ina yi wa ƙannensa ai. Wannan kuma ba wani abu ba ne a wurinsa.
Ina ga jiya ne da na basu kuɗin liƙi sai MG ya ƙara mata. Shi a lokacin babu mint a jikin shi. Sai da muka bar wurin ya mun magana na tuna mishi idan ya shigo ya bata nashi. Na san kuma shi nashi bugun girma ne. Ummi, ina ga babu komai, rabanta ne ai. To ka yi musu godiya dukkaninsu. Kuma gaskiya kuɗin sun yi yawa ta yi liƙi da su. Ta ɗauki 20K kawai a ajiye sauran. Murmushi ya Ahmad ya ce, haba Ummi, shi da ya bata 100K? Ai yana so ya ga ƙanwar shi ta yi fitan manya ne. Idan ba za ki bata duka ba, ki bata 50K mana. Sai ki ajiye mata sauran. Dan na ga Hafsi, Umar da Ishak ke mata komai. Ko su ma kamun ƙafa ne, Allah ya sani. Ya ƙarasa yana miƙewa. Yana fita Ummi ta dube ni. Saura ki ba ƙawayenki da 'yan uwanki labari. Na ga ke kanki baya da saiti. Ko Hafsi kada na ji labarin kin gaya mata. Dan magana ne da ita yanzu za ta isar da shi. To Aliyu ya tafi, Eji ya danno kai. To, amma kuma abokan labari, ba ku ganin MG ma ya ɗan kamu? Kar fa a zo a yi rikici a tsakanin abokan nan, Aisha ta haɗa rigima. A nan za mu dasa aya, ku dakace mu a zuwan kashi.